To, idan za a yi wa'annan flowers ɗin, da farko za a buƙaci almakashi, yadi, zare da kuma allura. Sannan sai a yanka yadin ya zamana siriri kamar yadda na yanka mai faɗi. Sai a lanƙwasa bakin yadda aka ga ina lanƙwasawa ɗin nan. A hankali za a rinƙa lanƙwasawa ana juya shi yanda zai riƙa bada kamar ganye na fulawa. Ki ci gaba da yi a hankali kina jujjuya shi, amma kuma a tabbatar ana ɓoye wannan zare-zaren na baki saboda kar ya dinga fitowa a jikin fulawa. Kun gani? Haka za a ci gaba da yi, ana nannaɗe shi, ana juya shi, sannan ana riƙe ainihin wannan wanda muka fara lanƙwasawa na farkon ta ƙasa saboda kar fulawar gaba ɗaya ta zame. A ci gaba da lanƙwasawa, ana gyara bakin har sai yadin ya ƙare gaba ɗaya. Idan yadin ya ƙare gaba ɗaya, ya zo ƙarshe, sai ki ninke shi, ki kalmasa shi, ki haɗa shi da wannan da kika fara riƙewa, sannan sai ki ɗauki zarenki da alluranki, sai ki haɗa su, sai ki ɗinke. Sannan sai ki ƙulle shi kamar yadda kika ga ina yi haka, saboda kar ya zame ake yin wannan. Sannan sai ki sa zare da allurar, sai ki kuma ɗinkewa saboda kar ya zame. Ki tabbata kin ɗaure kamar sau biyu ko sau uku, sannan sai ki tsinka zarenki. Bayan an sa almakashi an yanke zaren, sai kuma ki gyaggyara saman fulawar saboda ganyen ya fito sosai yadda ya kamata. Idan akwai zare da ya bayyana, sai ki sa almakashinki sai ki yayyanke shi. Bayan kin yayyanke da almakashi, kin ga yadda fito yayi kyau. To wannan abin da yake ƙasa, wannan kina buƙatar ki ɗan rage tsayinsa saboda kar irin tozo ɗin nan ya ɓata miki fulawar taki. To sai ki gutsure shi. Gashi mun gama fulawar mu. Wannan fulawar za a iya yin abin hannu da shi, za kuma a iya yin pin da ake kama hijabi da shi, za a iya sawa a matsayin ribbon, za kuma a iya sawa a hula ko a ɗankwali, sannan za a iya sawa a abin kama gashi na yara, za a iya sawa a jikin plus da dai sauransu da yawa, har da rigunan yara.